To fa, da dumi ta ƙasar Iran a halin yanzu ta fara kai hare-haren ta ƙasar Israel. Kuma har yanzu magana da nake gaya muku, musulmai a ƙasar Palestine suna ta Allahu Akbar a ƙofar masallacin Aqsa, bara ku ji. Ba tare ɓata lokaci ba, Prime Minister na UK Rishi Sunak ya fito ya ce fa baya bin goyon bayan wannan hari da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Israel. A inda ya ƙara cewa ya yi condemning ɗin wannan hari da aka kai. A inda ya ƙara cewa ƙasar Iran ta nuna wa duniya da cewa fa tana so ta kawo tashin hankali ne a bayan fage. Sannan ya ƙara cewa ƙasar UK tana bin goyon bayan Israel duk rintsi duk wuya. Sannan ya rufe da cewa sana suna aiki da su da abokan hulɗa su ganin cewa ba a zubar da jinin kowa a Israel ba. Mutane da yawa sun kira wannan magana tashi da munafurci, domin sanda aka fara kai wa 'yan Falasɗin hari, me yasa ya fito ya kai makamacin wannan magana ba? Ko su jinin da ake zubarwa a Falasɗin din jinin banza ne? Kar na jaku da nisa, su dai Iran ba su ce ga iyaka abubuwan da suka wulla ba, amma dai 'yan Israel sun ce intelligence ɗinsu ya gano su da cewa an hulla dozens of drones da kuma makamai masu linzami. Wannan kamar ta gani kai tsaye daga Al Jazeera ne. A halin yanzu dai ƙasar France, India, Russia da UK sun ba da warning ga matafiya. Sannan kuma kada ku yi nasa ku, domin ina binciko abubuwan da ke faruwa, zo na sanar da kullum ba daɗewa ba. Shin me ra'ayin ku game da wannan abin da ke faruwa? Ma ɗaya kuma session sai kun ji na Allah samu dace.